Allah ya fi so. To irin wannan rana ce yau Allah yana son ta. Allah yana son ranar Idi. Allah ya wajabta mana a wannan rana ta yau mu sha ruwa. Duk wanda ya azumi yau yayi haram. Duk wanda ya azumi ranar Idi ya saba wa Allah. Allah ya haramta azumi. Yau ranar godiya, ranar zikiri, ranar sada zumunci, ranar ƙulla alaƙa tsakanin musulmai, ranar ziyara, ranar biyayya ga iyaye, ranar afuwa, ranar yafiya, ranar karamci, ranar sadaka, ranar kyauta, ranar falala, ranar kyautatawa, ranar yaɗa sallama, ranar gafara daga Allah da samun yarda daga Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allah mun gode maka. Allah muna maka godiya daidai gwargwadon ƙwayar ƙasa ta yashi gaba ɗaya. Allah muna gode maka daidai gwargwadon ɗigon ruwan duniya gaba ɗaya na koguna. Allah muna maka godiya daidai gwargwadon iya adadin ganyen bishiya na duniya gaba ɗaya. Allah mun gode maka duk lokacin dare ya juya rana ta shigo. ‘Yan uwana musulmi, wannan rana taku rana ce mai girma. Idi ne mai matsayi. Yau duka ranar nan gaba ɗaya bin Allah ne da godiyar Allah da kyautatawa ta Allah ga bayinsa. Ya Allah karɓi ayyukanmu. Ya Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu dacewa. Allah ka yi mana afuwa akan kurakuranmu da laifuffukanmu. Ya Ubangiji ka kuɓutar da mu daga azabar wuta, ka azurta mu da aljanna. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan mambari. Ya Allah duk wanda ya zo gurin nan Allah ka yafe masa. Ya Allah duk wanda ya ibada a gurin nan Allah ka karɓa masa. Ya Allah kar ka tashe mu a wannan guri face sai ka sa mu dukkan mu mu zama yan aljanna. Ya Ubangiji wannan ba zai gagare ka ba. Ya Allah ba za ka ragu da komai ba dan ka ba mu aljanna. Allah ka amsa, Allah ka amsa, Allah ka samu yan aljanna ne. Allah kar ka tashe mu a wannan wuri face sai ka yafe mana zunuban mu gaba ɗaya. Ya ku yan uwana musulmi, Idi ita ce ranar da take haɗa kan musulmi. Yau da ba dan idin nan ba da ba mu ga wannan fuskoki masu albarka ba. Idi shine yake haɗa zukatan mutane. Yau kowa yana ƙaunar ɗan uwansa. Muna fuskantar juna, muna cikin farin ciki a kawun akan titunan unguwanninmu, a cikin kasuwanninmu, muna ta musafaha, muna ta gaisawa, muna neman gafarar Allah. Haƙiƙa musulmi yau duk sun halarci Idi a duniya, sun fuskanci wurin sallar idinsu, sun ba da zakatul fitri. Zakatul fitri ita ce zakar da ake cewa zakar fidda kono, wanda ake cirewa ga duk wani mutum wanda yake cikin gidanka, yake ƙarƙashin kulawarka, ƙarami da babba, mace da namiji, kowa da kowa, a cire a bayar kwano ɗaya a bawa talakawa. Wai dan me? Dan a wadatar da su da roƙo da bara a yau. Duk wanda yake da talaka makocinsa ya ɗauki zakatul fitrin sai bayar. Sai dai zakatul fitri lokacin ta ya expire yanzu, in an gama sallar Idi to ta tashi daga sunan zakatul fitri, ta zama irin sadaka da sauran sadaka. Ɗan uwana musulmi, kun ga wannan taron namu da fararen kaya a jikinmu, ina tunatar da ku ranar da za mu haɗu a filin tashin alƙiyama kamar haka. Yawmul jamma, Allah ya ce kiyama yawmul jamma. Me jam? Ranar jam'i. Me ranar jam'i? Ranar haɗuwa. Wallahi kowa sai ya zo, ba wanda ba zai je ba. Ina tunatar da ku ranar da za mu haɗu a filin kiyama. Ina tunatar da ku wannan. Ya Allah ka sa mu je a sa'a. Idi, haɗuwar Idi, haɗuwar mutane a Idi, haɗuwar mutane a Arfa, taron mutane. Allah ya ce, malamai suka ce a tunatar da su ranar da za su haɗu a kiyama. Kun ga yadda kuke tafiya cikin cinkoso, to wannan kaɗan ne. Ranar kiyama ba uwa ba uba, ba aboki ba amini, ba sa'a ba ƙani. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yau a Idi kun haɗu kuna sauraron limami ɗaya, to a kiyama kuma kowa shiru zai, Allah zai saurara shi shi kadai. Sai abin da Allah ya ce, sai abin da Allah ya ga dama. Ba riga ba wando ba hula ba agogo ba gilashi ba safa ba komai, tsirara zigidir. Ana Aisha ta ce manzon Allah yau tsirara. Annabi ya ce da yake Aisha, wa ma yake tunani ya ga al'aurar wani? Ba wanda yake tunanin zai ga al'aurar wani, wallahi babu. Ai kaga kana tunanin ganin al'aurar wani ko na ba, ai ka samu dama.
Da mazanmu da matanmu, ba a tsayawa gaban Allah da riga. Yau dai a duniya ka tsaya gaban shi da riga, ka mutu an lulluɓe ka da likkafani, amma wallahi idan ka tashi za ka tsaya ne tsirara. Wai me? Dan Allah ya nuna maka duk abin da ka tara na duniya nan za ka tafi ka bar shi. Dama haka ka sulluba a duniya zigidir tsirara, tsohuwar ka ta haife ka, to haka kuma za ka je gurin Allah. Kadhalikal khuruj. Ka tuna wannan. Duk abin da ka san ka mallaka wallahi a nan za ka bar shi. Kuma shi Allah ba za a je masa komai ba, empty, sai abin da ka tara na ibada a cikin kwakwalwarka da zuciyarka. Ubangiji ya tsoratar da mu wannan rana, ya ce litundira yawmal jama', ya Muhammadu ka fadakar akan ranar jam'i, ranar haɗuwa, la raiba fihi, babu makawa, wallahi sai an haɗuwa kiyama. Yan uwana mu shirya. Inna fi dhalika la'aya liman khafa azab al-akhirah. Wannan aya ce ga wanda ya ji tsoron azabar lahira. Zalika, wannan rana ta lahira, yawmun majmu'un lahun nas, rana ne da mutane za su haɗu don ita. Wa zalika yawmun mashhud. Allah ce rana ne da kowa sai ya zo. Ina muku wasiya da kaina, mu ji tsoron Allah a ɓoye, mu ji tsoron Allah a fili. Duk wanda i bayyana tsoron Allah a zahiri ya ɓoye ɓarna a baɗini, ya zama munafiki, ya zama zindiki. Da haka ku tsoron Allah ka ji shi a zuciyarka, ka gaya wa zuciyarka kana jin tsoron Allah, kuma a gani a aikace. Allah ba a yi masa a zuciya kadai, a zahiri a saba, a'a. Kuma ba a yi masa a zahiri kadai, a zuciya a saba, ko kuma a yi a ɓoye a cikin zuciya a bayyana kuma a yi sabo. Ba a yi wa Allah wannan, ku kiyaye. Ina tunatar da ku jin tsoron Allah. Allah ya faɗa cewa walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wanda aka ba su littafi kafin ku da ku, ay taqullah, ku ji tsoron Allah. Allah ya ce annabi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Idan har manzon Allah an ce ya ji tsoron Allah, ni da kai fa mun shiga uku. Annabi kansa an ce ya ji tsoron Allah, ni da kai fa. In kuka kafirce wa Allah, Allah ya ce in kuka ƙi jin tsoro na, wa in takfuru, kuka kafirce mini, ba ku bi ni ba, fa inna Allah, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. To na Allah ne duk abin da ke cikin sammai nasa ne, kuma duk abin da ke cikin ƙasai nasa ne. Mu ga abin da za ku je ku nema kuma komai nasa ne. Ɗan uwana, ina daɗe muku wasiya da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa cewa as-sala, ku kula da sallah, wa ma malakat aymanukum, da abin da damar kuma ta mallaka, ana nufin bayinku da kuma matanku na aure da 'ya'yanku mata. Annabi wasiyar da ya faɗa abu na ƙarshe, wannan kalmar ƙarshe da ya bar wasiya ga al'umma, ku kula da sallah jama'a, ku kula da sallah, ku kula da iyalinku. Kar musulmi ya tozar da iyalin shi. Iyalinka mutuncinka, iyalinka darajarka. Ɗan arziki, ɗan kirki, ɗan albarka shine mai kulawa da iyalinsa, mai taimakon iyalinsa, mai tausayin iyalinsa, mai jin ƙayin iyalinsa. As-sala wa ma malakat aymanukum. Babu rabo, la hadda fil Islami liman taraka as-sala. Bai da rabo a musulunci wanda baya sallah, wanda ya bar sallah. Yau 'ya'yan musulmi akwai wanda ba sa sallah. Yau 'ya'yan musulmi akwai masu fashin sallah. Yau cikin 'ya'yan musulmi akwai wanda juma'a juma'a kaɗai suke. Yau cikin 'ya'yan musulmi akwai wanda yake zaɓa sai wanda ya ga dama yake yi. La hadda fil Islami liman taraka sala. Duk wanda ibar sallah bai da rabo a musulunci. Kada ya taba tsammanin zai je kiyama wai yana da wani abu a wajen Allah, bai da shi wallahi tallahi. Ibn Mas'ud ya ce man taraka sala, duk wanda ya bar sallah, Alaihi la'anatullah, Allah ya tsine mai albarka. Wanda ya bar sallah ya fita daga addinin Allah. Wanda ya bar sallah ya yanke igiyar Allah tsakaninsa da shi. Wanda ya bar sallah ya fita ƙarƙashin kulawar Allah. Wanda ya bar sallah jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, mutuncinsa ya halatta a zubar. Wanda ya bar sallah, tarikus sala aduwwun lillah, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne, maƙiyin waliyan Allah ne. Tarikus sala, mai ƙin yin sallah, mai ƙin kula da sallah, maghdubun alaihi, Allah yana fushi da shi a sama, wa maghdubun alaihi fil ardi, Allah yana fushi da shi a ƙasa da halittun ƙasa gaba ɗaya. Annabi Ibrahim ya faɗa ya ce, ya Allah ka sanya ni cikin masu yin sallah. Kaji Annabi Ibrahim ya ce Allah ka sanya cikin masu yin sallah. Ya faɗa akan Annabi Ismail, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah. Annabi Ismail yana umartar iyalinsa da sallah. Annabi Ismail yana umartar iyalinsa da ba da zakka. Waɗannan abubuwan, ba da yin sallah, ba da zakka, su ne addinin. Duk wanda Allah ya hore masa ya samu rufin asiri baya cire zakka, ya zubar da addininsa, ya zubar da mutuncinsa a wajen Allah, ya zubar da kimansa a wajen bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Isa ma shi ma cewa waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakka. Allah ya sanya ni mai albarka duk inda nake, kuma Allah ya mun wasiya da yin sallah da ba da zakka. Annabi Isa gan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ma ce masa yi wa aqimis sala, ka tsayar da sallah, tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, rana da kuma dare. Ya ku yan uwana, ku yi riko da Alqur'ani da sunna. Ba addini ba riko da kitabu wa sunna ba. Dama wannan su ne constitution din, ai su ne addinin. Ku riko Qur'ani, ku riko sunna. Duk abin da Allah ya ce ku aikata, abin da Annabi ya faɗa ku aikata, kuma duk addini yana cikin su. Duk abin da baya cikin kitabu wa sunna to ku yi watsi da shi. Tamassaku bil kitabi was sunna, kuma a bisa fahimtar salaf, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, ahlut tauhidi, ma'abuta tauhidi da kade ta Allah. Ku nisanci shirka, ku daina hada Allah da wani wajen bauta. Kar kai shirka, wallahi idan kai shirka ka mutu kai dan wuta ne. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Allah ya ce duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai gidan aljanna. Mushriki dan wuta ne, mushriki in ya mutu babu shi ba aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa ai shirka da shi, amma duk wani zunubi in ka je gaban Allah ba.